Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin hikayar Aziza da Azizu, mai bege da wanda ake bege, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi ko ci gaban wannan hikaya. A dare na 116, Shahrazad ta ce, "Na samu labari ya kai wannan hamshaƙin sarki." Saurayi ya ci gaba da shaidawa Tajul Muluki labarinsa, ya ce, "Na duba ko'ina ban ga wani bawa ba balle kuyanga, na haƙura na nemi wuri mai ni'ima na zauna ina jiran zuwan matan nan. Har wajen sa'a guda amma ba ta zo ba, na zauna shiru sai ƙura ido nake in ga ɓullowanta, amma ban ganta ba. Yunwa kuwa ta addabe ni, hankalina ya tashi, tuni dai baƙin ciki ne yake hana ni jin yunwa, yanzu kuwa da hankalina ya kwanta sai duk abin ya cakuɗe saboda tsananin yunwa. Ƙamshin abincin nan yana bugu na kaɗan-kaɗan, na kasa haƙuri sai na matsa kusa da kwanukan abincin nan, na buɗe mayanin da ke kan wani kwanon, na sami wani faranti da ke ciki an saka gasassun kaji guda huɗu, an kuma zuba musu kayan ƙamshi da na yaji. A ɗayan farantin kuma ga wani romon 'yan shila, wani farantin kuma ga toye-toye irin na alfarma. Na ji wani yawun kwaɗayi ya zubo mini. Ga toye-toye irin na alfarma. Na ji wani yawun kwaɗayi ya zubo mini. Sai na sa hannu na yanki kaɗan daga cikin wannan kayan tuya, na ji wani irin daɗi mai gamsarwa. Na hangi wani kayan tire a wani gefen can daban, na juya can na buɗa sai na samu wata waina narkakkiya ga nama a jere. Sai na zaci ko ina gidan aljanna ne don na ga abincin kamar yana zuwa wurina da kansa ne. Na hau da ci, shi ma na ci gwargwadon cikina. Sa'an nan kuma na nufi wurin 'ya'yan itace, su ma na yanki kamar loma huɗu, na juyo ga kajin nan su ma na ɗan gutsura, sai na cikina ya cika fan. Na yi shakkar kada wani abu ya auku na rashin kunya. Na je na nemi ruwa na wanke hannuna, sa'an nan na koma wurin zamana. Na zauna kenan gyangyaɗi ya soma ɗibata, na ɗora kaina a kan wani matashi mai laushin gaske. Ban san lokacin da barci ya kwashe ni ba, ban farka ba sai da na ji zafin rana na buguna. Yayin da na farka sai na ganni a rigingine, sa'an nan kuma ga gawayi da gishiri a kan ruwan cikina. Na miƙe tsaye na karkaɗe rigata na duba kudu da arewa ban ga kowa ba, sa'an nan kuma nan wurin da na farka babu wata shimfiɗa wadda na sani tun kafin bacci ya kwashe ni. Na yi mamakin haka gaya, na ɗimauta, raina ya ɓaci ainun, hawaye suka zubo mini, raina ya yi baƙi ƙirin, na tashi na nufo gida. Na sami ‘yar uwata tana dukan ƙirjinta tana faman kuka. Da ta ji motsina sai ta rera waɗansu baitoci kamar haka: Iska ta taso, ta bice furanni masu ƙamshi, ta motsa wa tsananin so ciwonsa. Haba iskar kudu zo mana nan wurinmu, kowane yana bakin iyakar sonsa, to kuma lallai da iyakar rabonsa a wurinsa. Kai, wannan ciwon so ina jin zafinsa, ina ma ina da iko na yi runguma tamkarsa, tamkar da ya rungumi ƙirjin abar sonsa. Idan dai har ɗan uwan nan nawa ya mutu, ya Allah ka haramta mini rayuwa bayansa, kada Allah ya jiyar da ni daɗin duniya in ya mutu. A'aha, yanzu ne zuciyata ke zafin sonsa, haka shi ma tasa take ƙunar son wancan mata, amma fa gani wannan bana ganin laifinsa. Kada dai ku manta, har yanzu muna a cikin hikayar Tajul Muluki da Kyakkyawar Sarauniya, wanda a cikin wannan hikaya ma har muka kai ga shiga hikayar Aziza da Azizu, wato hikayar mai so da wanda ake so, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a tashar Hausa Novel TV. Sa'ad da ta waigo ta ganni sai ta zabura cikin hanzari ta shafe hawayen da ke idonta. Ta zo wurina ta shiga yi mini magana kamar yadda ta saba, ta ce mini, "Allahu Akbar ɗan uwana, har yanzu kana cikin ciwon son matar nan, ni kuma ina cikin ciwon son ka.
Mutane suna yi da ni cewar wai na cika rashin hankali tun da na dami kaina da son masoyin wata, amma ni duk wannan bai dame ni ba. Na riga na yafe maka komai akan wannan al'amari. Ba na fatar Allah ya saka mini duka wani abin da ka yi mini. Bayan ta ƙare waɗannan maganganu sai ta yi murmushi. Ta zo ta tuɓe mini rigata ta shanya, sai ta sunsuna rigar, ba ta ji komai ba sai ta ce, "Wallahi wannan rigar babu wani ƙamshin saduwar masoyi da masoyiya." Sa'an nan ta dawo wurina ta ce, na gaya mata abin da ya gudana tsakanina da wancan mata. Ni kuma na kwashe duk abin da ya faru gare ni na gaya mata. Sa'ar nan da ta ji sai ta yi dariya ta ce, "Allahu Akbar, wannan mata tana wahalar da kai ɗan uwana. Babu shakka ina ji maka tsoro game da wannan mata. Gishirin nan da ka samu an zuba a jikinka wai tana nufin kai mai nauyin bacci ne. Saboda haka take son ka sa wa ranka gishiri tun da yake ka bayyana kai mai ciwon so ne. Alhalin kuwa barci haramun ne ga dukkan mai ciwon so. Wai har ta ce maganar son da kake yi mata ƙarya ne. Saboda haka ta bayyana maka cewa ita ma ƙarya take maka ba ta son ka. Ta dai ruɗe ka ne kawai. Lalle kuwa da son da take maka gaskiya ne, da ta tashe ka daga bacci. Ma'anar gawayi da ta ɗora a kan ruwan cikinka kuwa, wai tana nufin Allah ya baƙanta fuskarka tun da ka yi da'awar santa bisa ga ƙarya, har ta ce, wai kai yaro ne, ciwon so bai kamace ka ba tukunna. Ta kuma ƙara da cewar ba abin da ya kamace ka sai cin abinci da shan abin sha da barci. Da ‘yar uwan nan tawa ta gama fassara mini ma'anar waɗannan abubuwa sai ta ce mini, ɗan uwana, na roƙi Allah ya kiyaye ka ya kuɓutar da kai daga sharrin wannan mata. Saurayi ya ce, yayin da na ji wannan jawabi na ‘yar uwan nan tawa sai na bugi ƙirjina na ce, wallahi wannan jawabi naki gaskiya ne. Haƙiƙa ni kam na yi bacci, lalle kuwa masu fama da ciwon so ba sa bacci. Babu shakka na cuci kaina yayin da na ci abincin nan. Sai na tambayi ‘yar uwata na ce, to yanzu menene abin yi gare ni? Domin duk lokacin da baƙin ciki ya taso mini sai na fashe da kuka. Na ce da, don Allah ki gaya mini yadda zan yi na samu saduwa da wannan mata. Na roƙe ki don Allah ki ji tausayina, ki taimake ni, domin kuwa in ban samu saduwa da wannan mata ba mutuwa zan yi. A nan asubahi ta riski Shahrazad ta katse zancenta mai daɗin saurare. A dare na 117 Shahrazad ta ce, na samu labari ya kai wannan hamshaƙin sarki. Saurayi ya ci gaba da ba da labarinsa ga Tajul Muluki ɗan sarki Sulaimanu Shahu a sa'ad da suka sadu a cikin wani lambu. Ya ce, yarinya ‘yar uwa ta ci gaba da gargaɗina a kan wannan mata da nake mutuwar so, ta ce, amma tun da yake har yanzu hankalinka na kanta, zan yi matuƙar ƙoƙarina na ci gaba da taimakonka har zuwa matuƙar iyawata. Sa'an nan ta ce da ni, ka tafi can wurin nan da kuke saduwa ka zauna, idan ka je wurin kada ka yadda ka ci wani abinci, kada kuma ka yi bacci. Yawan ci shi ke kawo barci, saboda haka na shawarce ka duk yadda yunwa ta matsa maka ka daure. Yunwa ba ta kisa sai dai wahalarwa, wahala kuwa tana tare da wanda Allah ya ɗora wa masifar son wani. Amma ka ga baƙin ciki babu shakka yana kashe mutum. Ita wannan mata za ta ci gaba da jarraba ka har zuwa wani lokaci. Idan ka je wannan wurin ka tabbata za ta zo, amma ba za ta zo ba sai wajen asubahi. Na roƙi Allah ya kiyaye ka daga sharrin wannan mata. Saurayi ya ce, yayin da na ji haka sai na yi farin ciki na zauna ina jiran dare ya yi don na je can. Sa'an nan da daren nan ya yi na kama hanya zan tafo, sai ‘yar uwan nan tawa ta ce, idan har kun sadu ka rera mata baitin waƙar nan tawa a lokacin da za ku rabu. Sai na ce da ita to. Yayin da na fito na kamo hanya ina tafiya har na iso wurin, na samu wurin an shirya shimfiɗu kamar yadda na same su da farko. Ga abubuwan ci da na sha iri daban-daban, ga kuma kayan ci na marmari daga 'ya'yan itace zuwa kayan alfarma na toye-toye babu iyaka. Sa'an nan ga turare iri-iri masu ƙanshin gaske su ma an shirya su gwanin ban sha'awa.
Da na ƙare kallon waɗannan abubuwa sai na koma wurin zama na zauna, ƙanshin abincin nan yana buguna. Zuciyata ta afu matuƙa game da son in ci abincin nan, amma sai na daure na ƙi ma kula shi. Ni dai wallahi ban san lokacin da na ruɗe ba, na kasa haƙuri, sai na zagayo na zo gun abincin nan, na buɗe mayanin da ke rufe a kai, na ga naman kaji soyayye da romo mai kyau. Akwai abubuwan ci iri huɗu, kowanne kuwa kan gaba ne wajen daɗi. Sai na kasa yin kome, na buɗe na yanki loma guda guda a cikin kowanne tsibin. Sa'an nan na koma wajen kayan zaƙi su nama, su ma na ci gwargwado, na kuma ɗauki yankan nama guda na saka a bakina. Na juya wajen kayan sha na buɗe na sha na cika cikina tab, sa'an nan na ce, komai ta fanjama fanjam, ni dai ba zan yadda na sake da cikina ba, saboda haka na ga ya fi kyau in kintsa. Kafin a jima sai na ji idanuna sun soma lumshewa, na jawo matashi na tada kaina, na auna cewan zan ɗan kishingiɗa ne na huta har lokacin da za ta zo ta same ni. Na sani dai barci ne ba ta son ta same ni ina yi, amma ko ta samu na ci abinci ba za ta damu ba. Ɗora kaina ke da wuya a kan matashi sai na rufe idanuna, shi kenan sai barci ya yi awon gaba da ni. Shiru ban farka ba sai da rana ta fito ta soma buguna. Sa'ad da na farka sai na ga an ɗora wani makeken akushi a kan ruwan cikina tare da tubali ɗaya na ɗan dabino da kuma ƙwayoyin harub. Sa'an nan kuma na duba ko'ina ban ga kayan nan da na bari ba, ba kuma wani mahaluki a wurin sai waɗannan tarkacen da aka ɗora a kan ruwan cikina. Na tashi na miƙe tsaye na karkaɗe jikina na fito daga cikin gonar na kamo hanyar gida. Ina tafe cikin haushi ainun, na sami ‘yar uwata tana kuka tana gwama numfashi, sa'an nan kuma tana rera waɗansu baitocin waƙa kamar haka. Jiki ya rame zuciya na ciwo, hawaye na zuba a idanuna, wanda nake so yana da wuyar gani, na rasa yadda zan yi da al'amarina. Ya ɗan uwana na fa shiga damuwa ta ciwon sanka da ciwon idanuna. Saurayi ya ce, da na ji tana wannan waƙa sai na kifa mata mari, na kwarara mata zagi yadda raina ke so. Na doke ta yadda raina ke so, sa'an nan na rabu da ita. Ita ko kula ni ba ta yi ba. Sai kawai ta share hawayenta ta zo wurina, ta kama ni ta runguma, ta haɗa ƙirjina da nata. Ta goga min ƙirjinta da nawa, sai na ji kamar garwashin wuta ne aka goga min, sai na ja da baya na shiga ƙoƙarin ƙwacewa. Ita kuma tana shafa ni tana matsewa har dai ta gaji ta ƙyale ni. Sa'an nan ta tambaye ni ta ce, ɗan uwana, kada dai in ce jiya ma ka yi bacci ne da dare? Sai na ce mata haka ne kuwa, domin ni da na je cikin gonar na ƙasaitaccen cirin da aka yi, sai na zauna na kwashi gabaki. Ban san komai ba sai bacci ya ɗebi kayansa, ban farka ba sai da rana ta fito. Da na farka sai na ga an ɗora wani makeken akushi tare da tubali guda da ƙwallon dabino da kuma ƙwallon goruba. Na tashi na karkaɗe su daga jikina na kamo hanya na zo gida. Amma ni ban san abin da take nufi da wannan ba. Yayin da na faɗa wa ‘yar uwan nan tawa waɗannan abin, sai kuma zuciya ta rufe na rasa abin da zan yi, sai na fashe da kuka, na matso gun ‘yar uwata na ce ta gaya mini ma'anar wannan aiki na wulaƙanci da wannan mata ta yi mini. ‘Yar uwan nan tawa ta shiga fassara mini ma'anar abubuwan nan da aka ɗora mini a ruwan ciki ta ce, abin da take nufi da ƙwallon goruba ta zuba kan cikinka, wai tana nufin kai ka zo wurin domin ta, amma zuciyarka na can wani wuri, saboda haka ta gargaɗe ka da cewar shi al'amarin so ba haka yake ba, har ma ta ce ko kusa kada ka saka kanka cikin masu iya riƙon al'amuran so. Ƙwallon dabino kuwa tana nuna maka cewar da kai mai ciwon so ne wanda har zuciyarsa ta ƙuna da so, da baka sake har ka ji daɗin bacci ba. Ka sani jin daɗin so kamar ɗan dabino yake. Tubali kuma abin da take nufi da shi, wai ta ce da kai zuciyar mai so a warware take, ba komai sai son kurum ta sa ba komai sai son kurum ta sa a gaba. Don haka ta ce ka dai haƙura da rabuwar da za ku yi. Har ma ta shawarce ka da ka tanadi irin haƙurin nan na Annabi Ayyuba, amincin Allah ya tabbata a gare shi.
Saurayi ya ce, sa'ad da na ji fassarar waɗannan tarkacen da aka ɗora mini a ruwan cikina, sai zuciyata ta sake ɓaci. Na auna a zuciyata cewar Allah ne ya ƙaddara mini yin wannan barci tare da kuma rashin rabona a wurin wannan mata. Sa'an nan na ce da ‘'yar uwata, domin darajar rayuwata a wurinki, ina son ki nuna min dabarar yadda zan sadu da wannan mata. Na fashe da kuka ta ce, ya Azizu ɗan uwana, haƙiƙa raina a ɓace yake har ba zan iya yin wani tunani ba a halin yanzu. Amma na shawarce ka in dare ya yi ka tafi wurin, kada ka yadda ka yi bacci, za ka samu abin da kake so. Wannan ita ce shawarar da nake son ka ɗauka. Wassalam. Sa'ad da na ji wannan shawara tata sai na ce in Allah ya so ba zan yadda na sake ba har in yi bacci. ‘Yar uwan nan tawa ta tashi ta je ta kawo mini abinci ta ce na ci har na ƙoshi yadda ba zan yi sha'awar cin wani abinci ba. Na zauna ina jiran lokacin tafiya ta yi. Lokacin da dare ya yi, ‘yar uwata ta tashi ta ɗauko mini waɗansu tufafina masu kyau ta saka mini, sa'an nan ta yi mini magiyar cewa idan na je can, duk lokacin da zan dawo na rera baitin waƙan nan nata na farko. Ta sake jan kunnena a kan kada in yadda in yi bacci a can, na jira har lokacin zuwar matan nan ya yi yadda za ta zo ta same ni a farke. Bayan na kammala dukkan shirina sai na kamo hanya da hanzari har na iso wurin da gonar nan take. Na shiga ciki na samu shirin wurin kamar yadda na saba samunsa tun farko. Na sami wurin zama na harɗe na yi shiru domin ƙwarjinina a matsayin jarumi ina cewa lalle ne yau na yi nasara kan wannan mata. Na zauna nan ni kaɗai ina koɗa kaina a cikin iska har dare ya yi tsari sai na girgiza kaina na buɗe idanuna don kada bacci ya kama ni. A nan asubahi ta riski Shahrazad ta katse zancenta mai daɗin saurare. A dare na 118 Shahrazad ta ce, na samu labari ya kai wannan hamshakin sarki. Saurayi ya ci gaba da faɗa wa Tajul Muluki labarinsa ya ce, sai na samu wurin zama na zauna ina cika ina batsewa, na shaƙi iska har kaina ya kumbura ina hura hanci kamar gauron bajimi. Duk lokacin da na ji bacci zai kama ni sai na girgiza kaina. Ina nan cikin wannan hali na jaruntaka sai ƙanshin abincin nan iska ta soma bugo shi wajena, yunwa kuma ta motsa mini gaba ɗaya. Na tuna cewar sa raina ga abinci shi ke kawo jin yunwa, saboda haka sai na daure na kawar da kaina a wani gefe daban. Amma duk da haka na kasa haƙuri, na nufi wajen da abincin nan yake, na je na tsuguna a kan abinci, na yi zugum da kaina, na tanƙware gefe guda ina shawara da zuciyata. Yunwa kuma sai matsa sallama take, da dai na ga yunwar ta daina sallama har duka na take, na ga kuwa ga alamar ba za ta bar ni ba. Za ta yi min dukan falan ɗaya. Da na ga haka sai na cire mayanin da ke yafe a kwanon abinci, sa'an nan na buɗe murfin kwanon da abinci ke ciki, na yanki loma guda na ci, na kuma ciri yankan nama ɗaya na saka baki, sa'an nan na juya a wajen da giya take da nufin zan wanke idona da moɗa guda. Na sha na farko, sai na ji marmarin na ƙara. Na sake cika maƙogwarona da moɗa ta biyu, na ƙara ta uku, har dai zuwa na 20. Na ji ta kama mini daidai cikina, sai na zarce na shiga aikina daidai, na sha har na soma tumbatsa. Sa'an nan na juya kan mai sanyi, ita ma na ɗibi waɗansu ‘yan ƙananan kofofi sai iska ta bugo ni na tuntsire daga kan kujera kamar matacce. Daga nan kuma sai bacci ya ɗebi abinsa, na ta sharar bacci ban farka ba sai bayan da rana ta fito har ta karya zuwa muhtarin la'asar. Yayin da na farka sai na ga ashe har an fitar da ni daga cikin gonar ne, an jefar da ni can gefen hanya ga ungulai kewaye da ni suna jiran tsammani. Bayan da na farka na ga wurin da nake na duba kusa gare ni, na wata zundumemiyar wuƙa mai kaifin gaske ta faɗo daga ruwan cikina. A can gefen kuma ga tanderu na baƙin ƙarfe. Yayin da na ga haka fa sai hankalina ya tashi matuƙa, na rasa inda zan sa kaina, na ɗebi waɗannan munanan abubuwa na kamo hanya zuwa gida. Da na zo gida sai na sami ‘yar uwata tana cike da kewar ganina. Da shiga ta cikin gidan sai na yanke jiki na faɗi ƙasa ina birgima, na watsar da wuƙa da tanderu a gabanta, nan take na suma. Hankalin ‘yar uwan nan tawa ya yi mummunan tashi. Ta yi shiru tana tunanin abin da ya faru gare ni. Sa'ad da na farfaɗo sai na gaya mata duk abin da ya faru. Na shaida mata cewa na kasa samun biyan buƙatata game da wannan mata.
Da ta ji haka ranta ya ɓaci ainun ta ce min, babu shakka ni kan na gaji da yi maka nasiha game da al'amarin matar nan. Saurayi ya ce, sai na ce da ita, ya 'yar uwata, ina son ki gaya mini ma'anar wuƙan nan da tanderu. Sai ta ce, ma'anar tanderun nan na baƙin ƙarfe da ta ɗora kan ruwan cikinka, wato wai ta rantse da Ubangijin talikai Allah Maɗaukakin Sarki da kuma idon nan nata na dama, idan har ka yadda ka sake komawa wurinta sa'an nan ka yi barci, to lallai kuwa za ta yanka ka da wannan wuƙar kamar yadda ake yanka rago. Ta yi alƙawarin za ta yi maka mummunan kisa, wannan shi ne fassarar abin da take nufi game da kai. Saboda haka ɗan uwana, ka sani dai ni kam ina ji maka tsoro game da sharrin makircin wannan mata. Babu shakka a halin yanzu zuciyata a ɓace take game da kai, don haka ina jin ba zan iya gaya maka wata magana ba. Amma idan ka ji ka amince da cewar idan ka koma wurin matan nan ba za ka yi bacci ba, to shi kenan sai ka shirya ka koma. Ni dai na roƙe ka don Allah ka fita hanyar matan nan. Idan ko baka fita hanyarta ba, to komai ya faru gare ka ba ka da kaico. Idan har kai sake ka koma wurinta, ka tabbata idan har ka kuskura ka yi bacci, lallai za ta yanka ka. Ni dai ban ji ba, sai na ci gaba da neman taimako daga wurin 'yar uwan nan tawa, har dai ta ce, to na yarda zan taimake ka, amma fa sai ka tabbatar min cewan za ka yarda da dukkan abin da na gaya maka. Nan da nan a cikin maraicewa na yadda na ce mata, zan yarda da dukkan abin da ta gaya mini. Sa'an nan ta yi mini alƙawarin za ta gaya mini komai da komai a lokacin da zan tafi in yamma ta yi. Can kuma sai ciwon so ya motso mata, ta rungume ni a ƙirjinta, ta cicciɓe ni ta ɗora ni kan shimfiɗata, ta shiga yi min tausa har barci ya ɗauke ni. Yayin da nake sharar barcina sai ta ɗauko mafici ta shiga yi mini fifita a fuska da sauran sassan jikina har yamma ta yi, sa'an ta tayar da ni daga barci. Sa'ad da na farka sai na ganta a zaune a daidai kaina da mafici a hannu tana ta rafsa kuka, hawaye na zuba a idonta har zaninta ya jiƙe don sharar hawaye take yi da shi. Lokacin da ta ga na farka daga baccin nan sai ta tashi ta kawo mini abinci ta ce na ci, amma ni kuma sai na ƙi cin abincin. Da ta ga haka sai ta ce, lalle ban yi zaton za ka ji magana ta ba kenan. A dai ta dai shiga rarrashi na akan in yadda in ci abincin nan, ni kam in yadda in ci abincin nan, ni kuma na ƙi. Da ta ga lalle ban da nufin cin abincin sai ta riƙa gutsurawa tana saka mini a baki, saboda ta fahimci cewar ina buƙatar cin abincin, amma rashin sabo da shi ne ya hana ni in ci. Da haka dai na ci abincin har na ƙoshi, sa'an nan ta ɗauko min tataccen ruwan inabi ta bani na sha. Da na gama, ta zo ta wanke mini hannuna, ta goge mini hannaye da mayani, ta kawo turaren miski da wardu ta shafe mini hannuwana da jikina. Sa'an nan lokacin da dare ya yi, ta shiga yi mini gargaɗin cewa kada in yadda in yi bacci. Ta shaida mini cewa matan nan ba za ta taɓa zuwa wurin da zan jira ba sai kusan ƙarshen dare. Ta kuma yi mini kyakkyawar addu'a ta ce, Allah ya kiyaye ka, Allah ya baka sa'a, ya kuma dawo da kai lafiya. Daga ƙarshe kuma ta ce, ina fatar dai ba za ka manta da maganar biya mata baitin waƙan nan idan kun sadu ba. Amma kuma ta sake nanata min cewar kada in biya wannan.